Rayuwar duniya.
Kaga rayuwa. Ƙyale shi don Allah, wannan rayuwar kawa za ta burge? Ai ba wanda rayuwar wannan za ta burge. Kai za ka so a ce ka haifi ɗa kamar wannan ɗan mara amfani. Tunda ɗa mara amfani ne ma. Ka je ka shantake, ka je ka kwanta a gida. Kai baka tara ba, kai ba a tara ma ba. Ba ku da gida a aso, ba ku da plaza, ba ku da gidan mai, ba ka da wata harka da kullum kuɗi suke shigo ma. Ka je ka kwanta a gida, wai sai ƙarfe 5 ka fito, ai kasuwar yamma za mu ci. Bayan mu mun gama cin mai albarka, safiya tana daga albarka. Barin gaya ma, waya 10 na siyar, waya 10 na siyar yau.
Gaskiya ne. To amma dai muna da godiya Allah. Kuma duk abin da Allah ya zai bani sai bani daga safe zuwa dare. Ko ka isa ka hana, ko kana da ja.
To eh, amma bai ce insha Allah ba ko?
Nace insha Allah duk abin da Allah zai bani yau ya bani.
Da na gyara ma ba?
Eh, wanda ba kyau, ba kyau cin haram Allah ya hana. Alhalalu bayyanu wal haramu bayyanu wa baina umma umuri min shata'ati.
Ta kace me? Wallahi a ba komai, ta kace me. Allah ya sa baba ya ce ta haihu ba.
Allah ya sa ba ya ce ta haihu.
To insha Allahu kaikayi ne zai koma kan mashekiya. Aniyar ka tabi ka, bakinka ya sari ɗanyen kashi irin busasshen nan wanda ya bushe ya ƙayayau.
Jagwa, in ka san kayo wani abu ka gudu, don wallahi ba za a ɗaga ma ƙafa ba.
Kai ko Allah ya isa tsakanina da kai.
To aini shawara nake baka.
Ni ɗin nan ne ma kama da wanda wai zai sa wai post, wai ya sa wai in gudu saboda post. Garin nan ne fa, ɗan garin nan ne fa ne.
To ina san post ba shi da matsala. Ai ba mara matsala irin post. Ko menene zai iya ɗaga ma ƙafa.
Kai da Allah.
Za ku daidaita.
Me yasa ka tsaya?
To yallaɓai, ba dole in tsaya a haka ba. Yanzu idan muka ci gaba da tafiya a haka, ai mutane ganewa za su ga kamar wata matsala ce.
Amma dai ka san cewa kai mai laifi ne ko?
To duk da dai ko ni ba mai gaskiya ba ne, ai baka taba kama ni da kayanka ko na yi maka sata ba ko?
Ai tun da na ganka na san cewa wurin Jagwa za ka tafi. Shi yasa na ce bari in bi bayan ka saboda na san dole akwai wani abu a ƙasa.
Okay. Yanzu ni ban isa in je wani guri personal rayuwata ba kenan.
Ka isa.
To wani guri za ni ba wajen Jagwa za ni ba.
To je ka.
Oga Kamal, yallaɓai, na gaya ma ka daina kana yawan zargi. In baka iya kama ɓarawo ba, wata rana ɓarawo fa zai kama A'a, magana ce ta 'yan Hausa.
ka. Mana. IME number da na baka kuma fa.
Okay, IME number da ka bani.
Har yanzu ban yi dacen samun nasarar wata waya da shi ba. Balantana in kama. Ka gani?
To je ka, je ka, je ka.
To shi ne ai ba sai ka gani za ka kama ba. Tunda ban gani ba ka ga ai ba zan kama kayan mutane ba.
Ka je mana. Ni ban ma yarda da yaron nan ba.
Wannan amsan tambayar taka shine haramun ne. Dukkanin rancen da za a bayar da shi ko bashi ya zama ya dawo da wata manfa'a, ya damo da wani amfani a cikinsa, to wannan bashin ya zama haramun. Mutum ana sai da wannan kaya kaza ake sai da shi, ma'ana ana sai da shi 10,000, amma sai a sanya sai a ce wanda izo ya ba da kuɗi hannu shine za a siyan masa a 10,000. Amma sai a ce a'a, wanda izo dan yana buƙatar rance ko dan yana buƙatar a bashi bashi dan ya sauke wata mas'ala ko wata damuwa da take kansa, sai a ce a'a, wannan na 10,000 nan sai dai ya ba da naira 12,000. Har ma a kasuwa abin da suke kenan, kuɗi hannu 10,000 matsalan, bashi kuma sai rana ya ce ko sai kwana 20 12,000. Wannan haramun ne. Rance ko bashi wannan wani abu ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da shi don ya zama rahama a tsakanin musulmi. Har ma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa haƙƙin musulmi alal musulmi, haƙƙin musulmi akan ɗan uwansa musulmi guda biyar ne. Har a ciki na biyar ɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ya nemi ya bashi rance to ya bashi, saboda haƙƙinsa ne, ka bani rance in baka. Sai mu ɗauki wannan sai i zama wannan wata hanya ce wacce wai za mu tara abin duniya, za mu tara dukiya da ita. To a gaskiya mutane, a gaskiya ya kamata mu yi wa kanmu adalci, ya dace mu yi wa kanmu adalci. Mu sani cewa fa wannan rayuwar mai karewa ce. Hasali ma dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hasadu ummati, girbar rayuwar al'ummata sittuna ne au saba'una, kaɗan ne suke iya wuce shekara 70. Ya kamata mutane mu yi wa kanmu adalci. Yan uwa, wannan son tara dukiyar da muke yi fa ba fa zai zame mana amfani a ranar gobe alkiyama ba. Domin halaluha hisabun wa haramu a iqabun. Halal dole sai an maka hisabi a cikinta, haramun kuma sai Allah Ubangiji ya maka uquba a cikinta. Idan ka sake akwai naira 1,000 wani a hannunka, ta kowane hali ta zo hannunka, ta wani ce ba halal ba, wallahi tallahi ba za ka shiga aljanna ba. Dalili na shine idan mutum yana binka naira 1,000, to kowane sisi a ciki sai an cire ladan sallarka 600 an bashi a maimakon sisi ɗaya. Sisi ɗaya shi ike rabin silai, silai shi ike guda 10, shi ike naira ɗaya. Naira yanzu ma kuna ɗayan bamu da ita. Naira ɗaya guda 10 ita ce take naira 10. To mu ɗauka sallah 600 a sisi ya shiga so ɗaya, silai ɗaya ya shiga cikin naira so 10. To sallah 600 sau 10 nawa kenan? Sallah 600 sau 500, in ana binka naira 500 nawa kenan? Sallah 600 sau 1,000, in ka sake wani ina binka 1,000 nawa kenan in ka lissafa? Shekara nawa kai kana sallar? Sallar taka kuma ba ma kowace ce za a ɗauka a biya da ita ba sai wacce kake ta nafila. Wannan farilla da kai Allah Ubangiji shine ya ce ka yi masa, kai masa. Wannan kuma ita ce taka, shine za a ɗauka. To sallah sau 600, 600 shida sau 500 har sau 1000, kana da sallar da kai ta nafila wacce ta kai yawan haka? Shin sallar taka ta nafila ma kana jin ta yiwu ne? Sallar da muke yi gaba ɗayanta muna jin ta yiwu? Amsar shine bata yiwu ba. Hujja ta ita ce, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ina ce mana sallu kamar ra'aytumuni usalli. Ku yi sallah tamkar inda kuka ga ina yi. A wa'annan sallolin da muke namu da muke yi, wanne ne, wace sallah ce ta kama da irin sallah annabi? Sallar da muna yin ta muna tunanin kasuwa, muna tunanin duniya, muna tunanin me zan samu. Ubangiji Allah ya sauka. Ni dai fata na kada wanda ya yarda a cikin ku naira ɗayan wani, ma'ana naira 5 ɗin wani, dan ita ake da ta yanzu, ta shigo hannunsa ba ta halal ba. Kar ya yarda. In kuma ya san ta shigo to ya biya wanda yake bin nasa. In kuma ba shi da abin biya ya nemi ya halatta masa. Allah ya sauka.
Kamar a wannan unguwan babanki yake. Your dad, I think he's in this line.
To mama, a nan unguwa a ina? That's the question, a ina yake?
Ba abin da ya sa muka zo ba. Za mu nema a ina, a ina shine mun zo nema. Let's go. Go and look for him.
Rayuwar duniya, oh oh, rayuwar duniya. Rayuwar duniya, oh oh, rayuwar duniya.
Kai malam, kai. Sannu.
Yauwa.
Please, ina neman mijina. I'm looking for my husband. Ko ka san shi? Yana da kamfanin magani a wannan garin.
A nan garin?
Kamfanin magani?
Eh, kamfanin magani.
A nan garin?
Eh.
Ya sunan shi?
Sunan shi Emeka. Emeka is his name.
Kina da hoton shi?
Okay, bring your phone. Ki yi sauri.
I'm coming now.
Open it now.
Amma me yasa baki kira shi a waya ba?
Ba zan kira shi ba. Kwanaki na zo nan garin. Na kira shi, na kira shi, na kira shi bai ɗauka ba. Haka na ta jira a tasha, na kusan kwana a tasha bai ɗauka ba. Ya sai ya kashe ma waya. Haka na zo, na gaji, na koma.
To ku ai bari ki ji madam. Wannan karan ma haka za ki gaji ki ƙara komawa.
A'a. Za mu taimaka musu.
Oh, okay, thank you so much. May God bless you. Na ji daɗi sosai. Oh yeah, let's go. Carry back.
Follow me.
Thank you. Thank you. God bless you.
Aha, ba correct, correct.
Oh, yeah, let's go.
No, correct, madam.
Let's go. Now they say let's go. You are delaying. Let's go, Joe.
What are you go back ne?
Follow me. Follow me.
Thank you. Thank you. Mun gode.
What are you no go?
Duk wala koma ga Allah, duk tsanani da kunci ka kula da sallah, ba abin da yake ɗorewa.
Ilmawu ɗan ba'ura.
Ruja ruja.
Eh, tumina. To ka dai ga abin da nake gaya ma ko? Abin da nake gaya ma ka ki yadda da ni to. Don ne ce dariya ya san za ta iya zubar da Gashuwa. Kana ji? Nan na zo na same ka na gaya ma su mata ba siyan soyayyarsu ake ba, buƙata suke ka lallaɓa su, ka nuna musu ƙauna, kakkara kai masu wannan abin da kake ka ƙiji. Na zo na ci maka ma ba komai, ni zan saka ido akan yarinyar nan, shigarta da ficenta zan tura yara. To duk kai na ce amma ba kai wani abun, kai fatali da abin da na gaya maka. Ƙarshe yanzu lissafi ya ƙwace, aikin gama ya riga ya gama. Yarinyar nan na ganta da wannan gayan.
Wai wannan ajawan gayan kake so ka ce mun koya?
Ita dai Safiyar, abin da zai fi firgita kama shine yanzu labarin da zan baka. Yarinyar nan ina ganin ta ita da gayan nan wata soyayya ta ciki, wani kallon soyayya, tana nan yana nan.
Irin iwayacce ake siffanta mana Laila Majnun. Kai, wata soyayyar da na ga yarinyar nan, wani kallo da na ga tewa gayan nan ya mata wani kallo. Tato ya to ba ne ma describing ɗin yacce suka yi. Tana nan gwaran.
A'a, tsaya dan Allah. It's enough. Wallahi zan iya mutuwa. Wai Safiyan ka gani da wannan ajawan gayan?
Za ka mata akan budurwa?
Safiya?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ah, ya lissafin naka na daban ne. Ni dai ba zan taɓa iya cewa zan mata akan batula ba. Dusanta da nake ne ba zan mata akan batula ba. Ranar da na mutu, ranar za ta yi sabon saurayi. Si soyayya su si aure, kana tafiya kai an manta da kai. Amma ka yadda ka miƙa rayuwarka akan budurwa, ni akan mahaifiyata kaɗai zan iya ba da raina. Kai! Dan Alhaji, a kake? A to ya kamata ne wani abu. Tun da dai na ga soyayyarka ta yi wannan girman, ka gane ko, zan maka wani taimako ɗaya saboda ni ba zan bari ka mutu ba. Saboda in ka mutu akwai ƙura a sahun ka zai daina bani ɗan kokin gogen da yake ba. Ka gane, zan wani abu zan taimaka maka, ka gane, saboda ni sai na yi aure na hayayyafa, ko da za ka mutu sai ka mutu a lokacin. Sai in ba wa gulamai na labarinka. Ce to sai su yi maka addu'a, ka gane. Yanzu abin da za a yi na farko shine a dakatar da soyayyar nan tasu. Haka kawai za a yi, na san yacce za a yi.
Ba ƙarshen soyayya zan kawo ba. Ƙarshen su zan kawo. Da haka dole ɗaya daga cikinsu zai riga yin gaba.
Eh? To wa kenan zai fara tafiya?
Safiya.
Eh? To in gaya ma magana ta gaskiya, ka canza lissafi, wannan lissafin bai ba.
Lissafin bai ba. Wai me ma kake tunani? Kana tunanin in na kashe ta akwai wani abu da zai faru ne?
Abin da nake so ka in dai za ka yi lissafin da zai dace. Kar kowa ya baje, kar ka kashe kowa. Kai, a baki kake kiran kisa. Yaro, na fi ka zafin zuciya, na fi ka rashin ji, na fi ka komai. Ka san kan mutum ya kisa me yake zama? Akwai wani abu da ake cewa psychopath. Sai mutum ya zama wannan yake iya kisa. An gaya ma kisa abu mai sauƙi ne.
Ni na ɗauka a wannan zazzarfar ƙwaƙwalwar taka. Ka zo ka kawo min solution ne da zan ji sanyi a zuciyata. Ya ne? Ko kai ma kan naka ya kulle ni?
Ai ƙwaƙwalwa ce da sa nake baka shawara. In na baka wani labari kanka ce ya buga. Ka san cewa wannan yanayin da ka shiga yanzu, shi yasa ai da na zo na fara ce ma in baka labari minti ɗaya ka shiga musiba. Ni na tsinci kaina a cikin irin wannan yanayin. Ni har da uwa zuciyata ta yi, ta soyu. Abin da ya fi bani matsala shine irin yanayin nan da kake son wannan. Gwara ni ba irin soyayyar ka ne ba. Farko lokacin ni tsorata ta nake. Ina zuwa sai ta riƙa tsorona, ka gane? Haka na gano wannan ce matsalar na gyare. Ƙarshe matsalar da na samu wanda muka yi kilashin da shi ɗan uwana ne, jini na ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Habbada na zare wata rana zan tashe shi in bazar da shi. Da ƙarshe na ga asanya ta ba ta so, kawai na yi haƙuri, na yaƙi da zuciyata, Allah ya taimake ni na fi ƙarfinta na haƙura. Na dawo na fara gina sabuwar soyayya ta a hankali a hankali. Tun yarinya in ta ganni tsoro na take ji, ba ta iya yadda ta kalle ni ma da ido ko in je in na take, amma a kwana a tashi da na yi haƙuri gashi ta yadda muna dai soyayyar, amma ba irin soyayyar nan kana so ana son ka ba. Ita ɗauka ta ma take irin uwa mai sa ta nishaɗi, amma duk da haka na haƙura saboda na san mahaƙurci mawadaci ne wata rana.
Dakata ka ji abokina. Ni fa a tunanina kuɗi shine maganin dukkanin wata badakalar soyayya. Ni fa ban taɓa tunanin naira ta za ta ɓata wata soyayya ba. Kai, ina.
Mata suna son kuɗi, amma yawanci daga cikinsu sun fi so a daraja su fiye da wannan kuɗin. Matsawar mace ba za ka daraja ta ba to wata rana za ta gudu, in ma ta gudu da kuɗin naka ko ta gudu ta ban maka kuɗin naka.
Ban gane ba. Kana nufin Safiyan tawa mafarki na farin ciki na wai za ta gudu ta banni?
Tabbas za ta gudu wata rana, matsawar ba za ka daraja ta ba.
Hai, Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Ni da ita mutuka raba. In fact, yanzu me kake so na yi?
Haƙuri za ka yi kamar yacce na yi.
Na yi haƙuri. Na yi kamar yacce gaskiya ni ba zan iya ba. A ina kawai in akwai wata shawarar ba ni.
To, bari in daɗa baka wata to. Yanzu dai bari in ma lissafi na ƙarshe, ina ji za ka fi fahimtarsa. Tunda na yi na yi ka ji gane, ka san me za ka yi yanzu? Tunda sha'ani ne na soyayya. Kuma za ka ga ko aure za a yi, addini ya yadda iyaye su buɗe 'ya'yansu maza da mata, mace ta ce wa ya ga yacce ake rayuwa aure, wannan abu ba haramun ba ne, wannan kaza kaza. To abin da za ka yi shi ma ba haramun ba ne, amma kakkace ne maka cin fuska. Tunda kuna da rafo kai da asawanka, ka tafi ka je ka same shi, ka zube ka gaishe da shi, sai ka ce yi maka bayani ta yaya aka yi building ɗin soyayya, sai building ɗin love ɗinsa da asawan yakka.
Kai?
Ah.
Ga wa'annan kayan, ina son ki wanke min su yanzu kuma ki goge min su.
Hajiya, a yi min alfarma gobe sai na yi. Yanzu zazzaɓi nake ji.
Yarinya, ko asibiti ne a kanki, wallahi za ki wanke min su yanzu nake so kuma ki goge min su.
Duniya, duk rintsi duk wahala koma ga Allah, duk tsanani da ƙunci ka kula da sallah.
Muka buga watu kawai sai mu buga. Ya sannin ki yayi.
Ke dalla malama, ban hana ki zuwa ki zauna a nan gurin ba.
Abin da yake
Ba za ki magana ba?
Kai, kana marinta in ba sai na mare ka ba ka ne.
Wai ya kake min haka ne?
Kamar ya dalla ya adam ce ya haka ka.
Kawai ka bar ni in kwarkware mata. Ke ba ce miki ne ko tunani kika yi a ranki zan to ki to ma a wannan hanyar ki ɓace ba?
To kuma yanzu haka ake rayuwa kai da Allah ya wane. Kin ga, kina ji, tun da dai baya so ki zo falon gidansu ki zauna, ki daina zama a falon su. Ko me za a baki kake yadda a ci zarafin ki ko ba haka ba ne ba. Ki riƙa zama in kika yi aikin ki ki warewarki. Mecece matsala?
Zazzaɓi nake yi kuma an sa ni wanki.
Kuma wallahi yarinya, ko mutuwa zaki sai kin wanke kayan nan a yanzu yanzun kin goge su.
Da Allah saurara, ka gane, ka je ka samu asawan ka rarrashe ta abatta, gobe sai ta wanke.
Wa ni? Akan wannan munafukai yarinyar? Ha, ba zan iya ba.
Kina ji? Yanzu ba zazzaɓi ba ne kaɗai yake damun ki. Kin gane? Je ki zan kawo maki maganin zazzaɓi, kin ji? Je ki ki fara wanki. Eh, gafaran ku ne. Emeka, da ake ciki ne? Ya kake da labari?
Na san dalili gaba na fado.
Eh, mene? Me gaban ka ya faɗo sai ki ce ka ga mutuwa.
Ai ba na so ka dinga shiga min shago.
Kai, me ka? Na ga ba ni da hoton ciki ko dai ka koma zubar da ciki ne? Kai mu nan ba haka.
Kai, ba ruwanka, je mun magani dala.
Ha, nan mu ƙasar ba haka. Ka gane ko kisan kai ne kuke bayar da gudunmawa da ake ciki a labari. Na yi hankali yanzu na daina wannan abu.
Me ya kawo ka?
Yauwa, ka gane wata yarinya ce ba ta da lafiya. Zazzaɓi ne ike damun ta, gane tana nan da turanci ma shi barin ka gane shi take yi. To ya za a yi annan ɗanta? Shi sa na to tun da kai ne na ko ba haka ba ne ba.
To za ba ka magani.
Kai Emeka, ya ji mana. An ce ma ai yarinya tana yi wannan ba na yara ba ne, ji wajen yarinya. Ba na yara babba ce aka ce maka.
Ai baka gaya mu ba, ka ce yarinya na doka kirmi ne.
Anya ku kai ba kwak ba ne ka san aikinka.
Kai kai kai. Kar ka yi mu wulakanci.
To na ji ba ci ma mutunci zan ba. Wannan yar tabalbala ce, yar tabarbasa ce, budurwa ce ta isa haihuwa.
Na irin wannan shekarun za a ba mu.
Na gani alama kana da hankali yanzu.
A Emeka, ce kai wa kada kada Emeka, Emeka ba nan ji ba ba nan.
To, ai ga Sodrex. Biyu da safe, biyu da rana, biyu da yamma.
Shida ke. Kaga in ta sha uku ta rage wa tafiyar yawa. Ka zuba a cikin sauran lissafi.
Rayuwar duniya, oh oh, rayuwar duniya.
Haba baby, kin lodo wayannan kaya haka. Ni fa gaba ɗaya kuɗin jikina 35,000.
Haba honiya, za a yi ka ba ni a gaban waɗannan.
Ku sha kurumin mu a Madotex, kayanmu da sauƙi suke. Gabaki ɗaya duk wannan kayan da kika ɗiba naira 30,500 ne. Kin ga kenan har yana da sauran canji.
Eh? Ka ce salamu alaikum.
Shi ke ma bari in je in ci ko ɗaya a tabbata cikin
A'a, zo ki ji mana kuɗin mashin fa, tunda kin ga sanadin wannan baiwar Allah kika tulo min wannan aiki, ai sai kun shirya zan iya biya.
To ni wani dai zaka biya mu wallahi sai rubu.
Yawa. Muna godiya fa. Allah ya saka.
Al'ummar Kano da ƙasata Afirka har ma da duniya baki ɗaya. Ku garzayo ku zo katafaren shagon mai suna Madotex domin samun tsala-tsalan kaya masu inganci a farashi mai rahusa.
Ina mata iyayen giji.
Samari 'yan kwalisa iri na, ku garzayo wannan kanti namu mai suna
ku yi maza Madotex domin siyayya ta kece raini.
A nan nake zuwa in zaɓa in cancare.
Maza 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 ku fito.
Za ku iya samun mu a shaguna masu lamba 7, 8, 9, 10 da kuma 11 a kan titin IBB. Jerin shagunan da ke kallon filin wasa na Sani Abacha. Sai kun zo Madotex.
Za kuma ku iya samun mu a lambar wayar mu kamar haka: 09128223223, ko kuma ku tuntuɓe mu a lambar WhatsApp ɗin mu
08173888271.
Sai kun zo Madotex, the best from the very best.
Madotex kun zaɓa kayan lesi a tamfa, ga su da kyau nagarta a IBB muna nan.
Rayuwar duniya, oh oh, rayuwar duniya.
Gayan nan ko ya bada cikon kuɗin nan?
Bai bayar ba.
Ka san me za mu yi da kai? Dole sai ka koyi gogewar ido. Ka san akwai 'yan zara masu shigowa su nuna zara. Ka fahimce ni? Dole sai kana nuna zara. Yana zuwa ka karɓe wayar wajensa. Kuma in duk garin nan za a haɗa kakka ba shi ita. Ka ji me na gaya ma? A kai mutumin nan ya aka yi ne? Ya garin ne?
Gurinka na zo fa.
Ya ake ciki? Haba da Allah.
Allah wallahi.
Na gode mu. Kaga inda ake harkar arziki ba irin harkar ka ta munafurci ba.
Jagwa jagwa.
Munafurci ya sa fuskar ka duk dabbare dabbare.
Ki dariya mana. Na ji fa an ce ku mata rere koyi ake da rarrashin ku. To na ji an yi min wannan dariyar ko zan ji daɗi mana.
Da ma ka isa na fito?
Ki kakkire na mun hankali mana. Ok, shi kenan sorry. Amma me zai hana ki ki fito ki ga rabar ranki? Ni ne fa.
Tsoron mana, tsoron ka nake ji baby.
Haba Safiya, tsoro kuma ni ɗin sai ka ce wani dodo? Ko ma dai me za a zo a dinka ce miki ina yi? Ko ma dai ta rikicin me? Ke ma kin sa akan soyayya ki nake yi.
Amma ai duk abin da mutum zai yi, kada zai ci hankali da kuma tunani.
Rayuwar duniya wani za ta zo masa yayi farin ciki,
Yawwa, sannu. Ya jikin?
Da sauƙi.
To Allah ya ƙara lafiya. Biyu za ki sha, kin ji?
To.
Allah ya baki lafiya.
Wai me yasa kake taimaka min ne?
Ah, to dan adam musulmi ya dan uwan musulmi ne. Mata kuma dama tura sun ce women are the most vulnerable. Suna da rauni. Tausayin ki kawai jin nake wani irin abu so special about you. To ban dai san menene ba dai. Kawai dai ni dai ina taimakon ki dan Allah. Kin ji? Allah ya baki lafiya. Ki riƙa daina ɗaukar abu mai ƙarfi. Yana ba wa mata matsala. Allah ya baki lafiya. Yawwa, sha, amin amin. Aha.
Roja, me haɗinka da wannan munafukan ɓarauniyar yarinyar?
Ba ni da wani haɗi da ita hajiya face haɗin rashin lafiya. Ba ta da lafiya na ga kuma tana buƙatar taimako. To kuma shi kin san idan ka taimaki wani domin Allah, shi ma Allah zai taimake ka ta inna ba ka yi zato ba, ba ka yi tsammani ba, saboda ka taimaki bawansa.
Haka ne, hala dai ba sabon salon munafunci don kar ta yi aiki shi yasa ta ce bata da lafiya ba.
To hajiya, ita rayuwa ya haƙuri ake, ke babba ce. Halin da ake ciki yanzu shekaru sun cin miki, sun da baibaye ki. Idan kina nan shekaran abubuwa kankana suna bata maki rai. Kin san annan stage din ne za ki ga mutum yana fama da hawan jini, hawan ruwa, hawan gishiri, hawan siga. Allah ma ba zai ɗora maki ba in dai kina salati ba ke ba nan cututtukan da yaddar mai duka. Sai ai haƙuri, ta riƙe salanta, mu mu riƙe ladanmu. Asali ma ruwan da na siyo mata maganin na ba ta guga siyo ruwan. Lada yana nan gare mu baki ɗaya.
Haka ne, Allah ya ba mu ladan baki ɗaya.
To amin amin. Ai haƙuri ya jiya. Allah ya ƙara lafiya jiya jaju.
Habiba! Habiba! Habiba!
Kai kai. Lafiya bai gida muna bacci ka tashe ni da ni da yar baba?
Ni ban ga kowa ba, ke kaɗai na gani.
Abin da yake ciki na, insha Allahu ita ce yar baban.
Da alama dai ba ni kaɗai na fara zarewa ba.
To kai me ya zarar da kai?
Baƙin talaucin nan da nake fama da shi, ko bai isa ya zarar da ni ba. To bari in gaya miki. Ko kuɗi in na samu zubarwa nake a wajen majalisar mu zagi na suke.
Zagi kuma?
Eh, na ce miki eh, zagi na ake yi.
A'a, mai gida ka dai sa a ranka ne amma ba da kai suke ba.
Habiba, da ni suke fa.
Mai gida kenan, bakin da Allah ya tsaga ba zai taba hana shi abinci ba.
Habiba, kin ga yau takalman gidan nan?
Takalma kuma mai gida? To ina za ka yi min takalman?
Da nakin da nawan ranka ta kaf zan kwashe su. Na ji dan gwangwan in kai mai ya siya. Allah ko na rage kuɗin sigari in sha ɗan ji caji.
To sai aka ce maka dan gwangwan yana siyan takalma?
Eh, takalma. Siyarwa zan je. Na ce miki siyarwa zan je na yi.
Duk wannan magana ka tattara ka ajiye ta mai gida, zan baka 200.
Anya Habiba, 200 nan da ake ba a cikin kuɗi na ake zaruwa a babar kuwa.
Wani kuɗi kuma? Wallahi sai in fasa.
Oh, yi haƙuri. Uwar gida sarautar mata, gimbiya gidan jadda. Easy.
Which kind tiredness be this?
Mommy, I'm tired too.
Me too, I'm tired, my dear. Wani irin tafiya muke muna ta tafiya tuntuni muna wuce mutane ba kwa tambaya.
Haba madan, ki yi haƙuri mana madan. Na ga gurin nan ni na san kamfanin nan madan. Kuma mu muka ce za mu taimaka za mu kai ku kamfanin nan madan. Ki yi haƙuri madan. Yanzu nan za mu ƙarasa gurin nan. Ki yi haƙuri madan.
To, no problem. Let's go.
Yahan madan shine.
Wayan nan amma tana da kyau.
Da za mu taho ne na sai wayan. Muna taho mu kenan na sai wayan.
Ayya, amma kin to da kwalinta ko madan?
Ah, kwalin muna cikin gaggawa na manta ban karɓa ba. To mu tafi ma mu tafi da za mu.
Eh.
Fitsari kuma.
Ko fa mayan fitsari ne wallahi.
Muna ce muna sauri kuma wannan zai saya ya yi fitsari, wani irin fitsari zai yi kuma?
Madan ki yi haƙuri madan. Ba fa daɗewa zai ba madan, gidan wanka ne nan. Gidan wanka ne da ba haya madan. Inside toilet and the feel free madan.
Since that we've been waiting. Ah.
Wallahi your situation is working, madam. Situation is working, perfectly, separately, madam. I can never ever do to you, madam. Me, I want to take him over to you, madam, to us, to puppets, to some people, to some others, madam.
Come and sit down, sister, please.
Allah kenan. Wato kowane ɗan adam da ka sani lokacin sa yake jira.
Abin nan haka yake.
Kai, Allah ya fi mata.
Amin amin.
Baiwar Allah nan ba ta da buri face ta ga ranar da za a ɗaurin auren Hafizu da wannan yarinya Batula. Allah bai za ta gani ba.
Allah sarki. Hafizun ko mun yi waya da shi, yake cewa zai bugo ma waya.
Eh, ya kira ni. Ya bugo waya ya mun ta'aziya wallahi.
Eh, Allah sarki. To ya kyauta.
Allah saka da alheri. Wa alaikum salam.
Barka da lafiya lau. Alhamdulillah.
Gode Allah, alhamdulillah.
To Allah ya ba da lada.
Amin ya Allah.
Allah ya ba da lada.
Amin. Allah saka da alheri.
Allah ya ba da lada.
Allah saka da alheri. Alhajin naku bai dawo ba kenan.
Wallahi bai dawo ba.
Kai gida aka ba ku ai sai a sace mana gida.
To ai ina nan ba gani ba.
Na ja yar talla. Na ga fa yanzu da kin samu promotion. Daga talla sai bacci kullum ai ta kasa. Ai ta tona ramin kasa ana shiga na ja.
To ya kake so ne yaran ka?
Ke kabba ki ga yanzu ba kowa a gidan nan ki ce ya ki turo wannan bakin naki ke marashin kunya. Mugun ragargaje ki zan yarinya. Sai ke baki da kunya ko kin ga sai in taso a ce za a hana ni. An ce miki yar talla, yar black market, masa'i magana ce ne wani abu.
Yaro da ni ka daina ce mi yar bulan maki, ni kan kaga ban yi karatu ba ka dinga ce min wata yar bulan maki me ake.
A ai daraja ki ne yar bakar kasuwa. Ina suke?
Sun tafi gidan makoki.
A wane da ki tukunya?
Surukai yaya Hafizu ce ta tafi. Yaya kar ka taba mata wallahi naman miya, na ce maka kar ka taba wallahi ta da sai na gaya wallahi.
Dalla sai an ci. Tsamiya zan ci. Kai Hafiz ne zai aure? A za mu sha biki, bikin babban wa. Ba zai aura?
To maman su Batula ce ta rasu in baka sani ba ka gaya maka yanzu. Ya na ga kuma kana matsowa.
Ba kika ce Hafiz zai aura?
Ni ba ka
Wace in kika ƙara cewa ba kan ki ce tu sai na tattotse maki baki. Ni za ki zo ki haɗa matata da wannan gajan ki ce ita zai aura?
To dan na gaya maka gaskiya, ai gaskiya na faɗa maman su Batula ce.
In kika ƙara ko in ba sai na buge ki ba.
Na dalili.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato da a tsawon yadda da muka yi ta fafatawa shi ya ta riga mu gidan gaskiya. Allah ya mata rama ba da ban alinin mutuwar da na shiga yanzu ba ko kika ƙara haɗa ta da wannan hafizin in ba ko sai na sassaɓa miki kamanni. Za ki zo a yabbalan market. A ban ga ta zama ba an je gidanmu. Surukata zo me da me aka haɗa sai na fara ci kar in je a yi ta yin addu'a.
Ai gwara ka fita kan tsautsayi ya sa. Yaro ce in ta ce ka taɓa mata miya, daman ta san ka shigo gidan wallahi sai ka taɓa mata. Ni kakka da ke dan Allah dan Annabi kakka da ke ni.
IIME din ya zo daidai da na ofisa Kamal.
Ka ce
Yanzu ya kake ganin za a warware wannan jagon ɗin?
ya zo daidai.
Ya zo daidai, is equal.
To wannan ai ƙaramin jagwal ne. Ni na sha yin jagwal ɗin da ya fi wannan. Wannan minus ma. Ka san me za mu yi da kai? Ka ɗauko wayar kawai kai deleting all ga baki ɗaya. Shikenan an gama.
Jagwa, kai wannan jagwal ɗin ƙarami ne? Kai wannan jagwal ɗin irin tashin hankali da bala'i da nake gani a cikinsa, in na yadda na yi formatin a wannan farashin? Ai magana ta canza kawai.
Me kake tunani?
Maganar da ba ita ake ba yanzu, sabuwar ake magana.
Kai za ka je.
Eh,
Ya kamata ka zama namiji. Ai bari in gaya maka, in dai za ka zama mai tsoro a rayuwa ba inda za ka. Ai ba a san namiji da tsoro ba.
abin da nake nufi canjin magana da ta da da ta yanzu ba ɗaya ba ce.
Ba magana kuɗi kake ba?
Magana kuɗi nake yi.
Zan baka.
Ai wancan farashin ya sauka.
Zan ƙara ma.
Nawa za ka ƙara mu?
Kai ba ka san harkan nan tamu.
To ɗinyen makaho ta sauka a hannunsa, ta nuna a hannunsa.
Da Allah ka bari idan ɗan abin da na haɗa na ciniki da yamma ka zo ka karɓa.
Kai gaskiya ban yarda da wannan ba, ban yarda da ɗinyen makaho sai in fasa ƙwan.
Dan kai bari in gaya ma, ba kwai ba ka je ka fasa fitila, tsoro nake ji.
Eh? Oke, in jan fasa fitar ka ce.
Ai mai tsoron ta mutu shi yake maho.
In jan fasa kwai kace ko? To shikenan, ni na san yadda zan da kaina.
A'a, da ka je.
Na san yadda zan kula da kaina. A'a, ka ce in fasa kwan ko?
A'a tsokanar ka nake, kai baka san wasa ba.
Oke, to shikenan. To.
Yanzu abin da za mu yi da kai, ka faɗi abin da kake so in ƙara ma, in ƙara ma, ba na son a zo a ka san gurin nan kaɗan ake jira da ni, wani ma so yake yi in laifi.
Eh, ina jin ka.
Duk garin nan ba wanda ya kai ni maƙiya kuma ba wanda ya kai ni masoya, amma kuma mai masoyan sirrin jaye maƙiyan. A'a.
Gaskiya ne. Ashe ka san kanka kenan.
Wai wannan wani irin fisari ne yake yi tun ɗazu? Eh? Tun ɗazu ya shiga nan ya kasa fitowa ko gudawa yake ne?
Haba madam, ku yi haƙuri mana madam.
Tun da muka ce za mu taimaka muku, madam, mu je mu haɗa ku da Emeka ɗin nan, madam. In ba mu san Emeka ba, ba abin da zai sa mu ce za mu taimaka muku, madam.
Tuntuni kana ce min in yi haƙuri, ko gudawa yake ya kamata ya gama gudawan nan. Eh? Just imagine.
Amma dai zai fito, madam, ko ba haka ba ne? Kuma sannan, madam, ai akwai hardly situation. Hardly situation, madam. Madam, zai fito, ki haƙuri, madam. Sannan kuma, madam, I don't know the name, the kashin katako.
Kashin katako.
Kashin katako.
Kashin katako. Are you serious right now? Ka je ciki ka duba abin da ya sa bai fito ba.
Sorry, madam, yanzu zan bi shi in je in duba in ga yaya. Eh, yanzu nan, sorry, madam. Maintain your dignity, madam. Dan brush da Allah, da Allah, da Allah, don't to forget, madam. Please, da Allah. Sorry, madam.
Oh, Father Lord.
Abidibidibi. Ya babulu. Ya babulu. Adibidibidi. Ya bab. Kin call it dibi. Ya babulu. I don't contest now, madam. Don't you removing.
Go, please. Oh, Chineke. Kashin katako.
Sis.
Shi ma na biyu ya shiga bai fito ba. Eh? Dukansu biyu yanzu sun zo, sun je sun zauna.
Hey, God.
Which kind wahala come be this one, eh?
Mama, daman fa from the very onset da na ga mutanen nan ban yarda da su ba. I did not trust them one bit. Especially when they bar nan wurin yanzu. He has been speaking rubbish English. Eh? Gashi har yanzu ba su damun da wayana ba. I will not take it over.
Shut up!
Because I will not,
The wire you are talking, is it not me that bought the wire? Let me go and see why they are inside. If it's not your father, stupid man. Shi yake ba mu irin wannan wahala. Let me go and see why
Ki duba fa.
Why they have not come out.
Please check.
Let me see why they have not come out. Sai kashin katako. Let me see why they have not come. Wai kashin katako. Ba kowa. Nobody here o. Nobody. Ba kowa nan. Chineke! Ewo! Ezuola ya. Sun tafi da waya. Ba kowa a nan. Ba kowa. Sun tafi min da waya. Jiya jiya nan na sai waya jiya. Sun gudu da waya. Jiya jiya nan na sai waya sun gudu. Sun gudu. Eh, Chineke nna nabata mu. Eh, onye oshi sun gudu. Za ki gani. Ta ina tana suka bi. Za ki gani hanyar. Tana suka bi suka wuce barayi. Nan haka. Suka bi suka wuce. Hey! Tana, ka gani hanya? Tana suka. Barayi tana. Eh? Ko za mu gan su ko?
Rayuwar duniya, oh oh, rayuwar duniya.
Halin mutum jari na sane, sannan na kowa ne na gari.
Shagon da ke ba da magani, maganin ta wallahi ya fice. Tana cikin nan Maiduguri, maza da mata ku zo mu je.
Albishirin ku ma'aurata maza da mata na duniya, shahararriyar cibiyar nan Sha'aban ta zo muku da taimakon magunguna da zai taimake ku a cikin zamantakewar ku ta aure. Ta yi muku tanadin ingantattun magunguna domin lafiyar ku, lafiya babu mai fushi da ke. Domin haka nake muku albishir da magungunan da suka shafe ku maza ko mata. Matsalar masturbation wato istimna'i Biya wa kai buƙata. Hakan yakan janyo mutuwar ɗa namiji ya kasa biya wa iyalinsa buƙata. Ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, rashin ƙarfin gaba, rashin haihuwa, ɗaukewar sha'awa, matsalar sanyin mara da matsalolin da suka shafi mata. Magunguna kala biyar muke bayarwa da suka shafi wa'annan matsaloli. Mutane suna mana godiya da addu'a babu dare babu rana domin sun sha Allah ya musu maganin abin. Shahararriyar cibiyar magungunan nan Sha'aban tana cikin birnin Maiduguri, wato Borno State. Muna tura maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Ga adireshin mu kamar haka: Borno State, Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, saman Bene, shago mai namba 8. Za ku iya tuntuɓar mu a waɗannan nambobi kamar haka. Ko kuma za ku tuntuɓe mu ta layin WhatsApp ɗinmu kai tsaye. Cibiyar Sha'aban tana marhaban da zuwanku.
Masu gaskiya ke gyara gari, masu gulma su ke ɓata gari. Halin mutum jari nasa. Ai faɗa da aljan ba daɗi, in uba ina son ku nazari. Sannan na kowa ne na gari. A ɓangaren neman lafiya zan tashi in je Maiduguri. Sha'aban ta mana tanadi. Sha'aban babbar cibiyar ba da magani za ku zo mu je.
Rayuwar duniya, oh oh, rayuwar duniya.
Ka dawo?
Wallahi na dawo ina.
Sannu, ya kasuwar?
Kasuwa alhamdulillah.
Ah, ka fara gane kasuwar ko?
Wallahi amma ban gane komai ba a wannan kasuwar sai wahala.
To, banda abinka ba yau ka fara zuwa kasuwar ba? Ai sai ka jira lokaci sannan za ka gane ya ake yi.
Haka ne. Amma fa ina rigimar kasuwar nan akwai rigima a cikinta sosai.
To ka taɓa jin wanda ya kamo zomo daga zaune? Hausa suna cewa duk wanda ya ci zomo ya ci gudu. Ai dole sai ka yi gwagwarmaya za ka samu komai na rayuwa.
Ai ina rigimar kasuwar nan ko baka tunkare ta ba da kanta za ta zo ta riske ka.
To kai dai ka kiyaye. Kar ka saka kanka cikin rigima.
Zan kiyaye insha Allah inna.
Ubangiji Allah maka albarka. Allah kuma ya kiyaye ka da kiyayewarsa.
Amin, amin inna. Zaituna.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Inna lillahi wa inna.
Abokina, matan nan jira take ta fito mu nuna mata shagon Emeka fa.
Kai ma dai abokina. Kawai ai kai ma ka san ta ji asalansa. Waye zai nuna mata wani shagon Emeka?
Yanzu wannan waya ya zami da ita abokina?
Kamar ya zami da ita? Ai kai ma ka san zuwa zami mu kadar. Kawai zuwa zami mu bugar da ita kawai.
Amma ka san abokina dole te daraja saboda ba ta da kwali, ba za a yi tracking ɗinta ba.
To mutumina, ni ka fuskance ni aiko mutumin ne, ni na gama gane shi ne, ka gane ko? Na gane shi ne, shi ma leƙawarsa ta yi yawa, yana da mugun wayo, masifar wayo ne da shi.
Ba karenmu ne ya kama ba, kawai mu je mu bugar da ita.
Allah ko mutumina?
Allah wallahi.
To ai kawai haka za ya kamata ni, amma ni ka san me nake so da kai mun? Ni alfarma ɗaya nake so kai mun siki. Kai mun wani alkawari. Idan muka je yanzu muka kaɗar da wayan nan muka bugar da ita, ka gane ai, kai mun alkawarin cewa muna karɓar kuɗin nan, za a bani kuɗin nan, za mu je in buga waƙa. Ka gane ai, saboda abin da nake so ka gane mutumina ko, idan muka je aka buga waƙan nan abokina, za mu ji daɗi.
Ba zai yi ba. In sa kuɗina a inda za ka ci duka.
Wai me isa siki? Kullum a rayuwa maimakon siki ina nuna maka abubuwa siki ba ka ganewa, ba ka fuskanta siki. Ya kamata a ce siki kai ne wanda kake ƙarfafa mun gwiwa, kake ban gudunmawa wajen in zama sele ɗin nan sike, in zama celebrity. Idan na zama celebrity sike, kai ɗin nan sike wallahi sai ka fi kowa jin daɗi sike. Sai ka fi kowa jin daɗi sike. To bari ka ji ma in gaya ma sike. Wannan kuɗin kan muna karɓo su sike, ka san wa ma zan je in samu ya buga min kiɗa? Lil Wensin. Lil Wensin shi ne mutumin da ya fi kowa iya sakin duma. Lil Wensin, bari in gaya maka sike, sabida yana sakin duma, bari fa ka ga mutumina da ya zo zan you ba da biba The body the Khalid. Khalid Abadi.
Ikon Allah.
Ikubaba Khalid. UPC the Khalid. PC the Bombai the Khalid.
Ikon Allah.
Kin Khalid. Kin Khalid. Kin Khalid Bado the Khalid.
Ikon Allah. Ikon Allah.
The body the Khalid. The Khalid. Kin Khalid. The body the Khalid. Eh? Abidibidibi, ya babalu, abidibidibi, ya babalu, abidibidibi, ya babalu. Kaga mutumina, kaga dok ma ya nuna nishaɗinsa a cikin sabgar.
Ikon Allah. Ha.
Ya ka gani?
Ikon Allah.
Allah dai saka da alheri.
Ya za a yi lokaci yayi.
Eh, salamu alaikum.
Kai,
Yan uwa barkan mu da yamma. Mun yi da lafiya, Baba Bakkali, Baba Sambo Bakkali ya ƙarin
wai kai da Allah Roja, sai yaushe za ka yi hankali ne? Wallahi ni na ɗauka rago ne, irin wannan kuka haka, haba da Allah.
Haba Baba Sambo, ya ɗan sarakin kaɗan ka kira shi da sunan dabba, alhini ne. Ina zaune sai na ji an ce iya binta ta riga masa'i. Yanzu kenan batulata ta dama rainiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To yanzu dan Allah kai,
Ina jin rasuwa ban ji abin da ya faɗo min ba da. Na taɓa yi mata kabu-kabu, na tsare mata buda, na anshe mata abubuwa, wannan abu shi i fara taɓa zuciyata. Allah ya ji kan iya binta.
wai kai Roja, wai kai har abada ba za ka yi hankali ba. Yanzu in ba mahaukaci ba, me naka non tashi tashin nan can? Me naka na wannan tuntukan?
Da Baba Sambo in zo ta'aziyya ga ina tafiya da carbi ina salati.
Kaga, Ibrahim, nan zaman alhini muke ba buƙatar wasan kwaikwayon ka muke a nan ba.
Ai dama ba gurin ku na zo ba, sai ita rayuwa in aka tsani mutum sai ga ruwa za ka shiga a ce ka tayar da ƙura. Dama ni na san ba goyon baya na kake ba, menene laifina? A ce ban hankali ba in zo ta'aziyya a ce ban daidai ba. Ni ba gurin ku na zo ba dama.
To wajen wa ka zo?
A gurin matata na zo mana Batula.
Waye baka?
Yanzu ba da a ce mun yi aure da ita ko zuwa nan gidan za ta yi, kowa ne ya rasu ba ta zo ba dole sai da izini na.
Amma dai duk gaggawarka ai ka jira ni in baka sannan kai iko da za ka yi ko? Kaga wannan kalmar cewar matarka ce, ka yi ƙoƙari ta fita daga bakinka. In ba haka ba wallahi zan nuna ma ɗan yau ne ni ma. To ba za ka shiga ba, ta'aziyya ce ka yi ta a nan, ka tashi ka tafi.
A
Wai kai malam labaran haka dama abubuwan naka kore su.
a a
Ibrahim, ina gaya maka bar wajen nan tun kamar raina ya ɓaci.
To ni na ji ba zan yi sa'in sa da kai ba a ce ne sa'in sa da asana ko bari in shiga in ga matata ni ne tafiya ta in danne ta in ba ta haƙuri ne mata ta'aziyya.
Ka dannuwa. Ga mana. Na ga alama hauka za ta mun
To kira yin ita da kanka.
Kai, Ibrahim, Ibrahim, ina fa gaya maka bar wajen nan fa.
wanda ƙyale shi bari ƙyale shi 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 daidai da shi ne.
Ka bar wajen nan fa ina gaya ma fa.
Na gaya ma wannan kalmar ta daina fitowa daga bakinka ko? Ya haƙuri malam labaran wannan yaron idan ba zuwa ne na kira masa ita ba sai ya tara mana mutane saboda ba cikakken hankali yake da shi ba.
Kiran da ita in ba ta fito ba in na tafi kafari na a kira yin ita mu sai na ga matata wallahi zan tafi.
Aike na za ka yi?
In ba sai na ganta zan tafi ba in zama kuli.
Zan je in kira wuta amma ba fitowa za ta ba, nan za ta tsaya kai kana nan.
Sai in ba da labarin gidan gona.
Kar ka sake ka ƙone duka bakinka, yarda ka ɗau.
Mommy, eh? Na faɗa miki kan mu zo garin nan. I told you from the onset. Eh? Yanzu kin sa mun zo, ji irin wahalan da muke ta sha. What kind of thing is this?
Wai a can da muke wani jin daɗi muke ne? Eh? Babanki yana nan, yana ta jin daɗinsa. Ya bar mu a can muna shan wahala. Kina nan kina mun maganan banza.
Mommy, yanzu da muka zo ina yake?
Eh?
That's what you should ask. Where is he?
Sake tambaya na that nonsense question. Malam.
Ba malam sunana ba. Sunana Jadda.
Whatever.
Kinga, gaya min abin da kike so ki gayan da Hausa.
Okay. I am looking for my husband. Sunan shi Emeka. Yana da kamfanin magani a wannan garin.
Eh, kuma pastor ne a wani babban pastor ne a garin nan.
Haka dai ya ce.
Eh, to ni Emekan da na sani ba shi da gidan magani, amma yana da kemis. Kuma ba fasto ba ne. Kuma shi Emekan da na sani tantirin ɗan duniya ne.
Wannan shi ma Emekan nawa, mijin nawa, shi ma ɗan duniya ne.
Eh?
Shut up. Shi ne.
Kuma fa yana abortion, yana zubar da ciki fa.
Wannan mijin nawa, Emeka, zai iya yi. Abortion ɗin nan zai iya yi. Shi ma, please.
Mommy, daddy na ba zai iya haka ba. My dad is a pastor. Bayan da za a yi dinga zubar da ciki, it's not possible.
I will slap you. Ha, I will slap you very well. Just shut up your mouth there. Kaga malam, dala ka kai mu gurin shi. Eh, shi Emeka nan da ka sani.
Ba ni 2,000.
Eh, 2000.
Kaga, zuwan mu garin nan muka haɗu da wa'ansu 'yan iska suka ɗauke mana waya. Eh? Yanda nake yanzu, I don't have to, ina zan samu dubu, ba ni da 2000. I don't have 2000, please.
To ba komai, ba komai. To wannan yarki ce?
Uh-huh.
Ko?
Me ya faru?
Yarki ce dai wannan.
Me ya faru?
Ban 500.
Yanzu kai ba za ka iya kai mu dan Allah ba?
Ba aikin Allah ba ne wannan. In kuma ba za ki ban 500 din ba, ban san da Emeka yake ba.
No problem. You see the wahala that we are going through because of your father. Eh?
Allah.
Because of your father. You too, you are disturbing me. Malam gashi. Carry bag, let's go. Mu je ko?
Eh, ɗauko jakar. Ke koma baya, ke zo mu ji. Biyo mu. Zo mu.
Imagine this man. He collect my 500, they keep buying.
Allah ya mata rahama. Allah isa ta huta. Rayuwa kenan, mutuwa mai tonan silili. Ci inna mutuwa ta mayan da ke yan Batula Mareniya.
Kar ka yi sabo mana.
Ba zan sabo ba, mutuwa ya kana tana kan kowa Batula. Allah ya mata rahama, Allah ya sa ta huta. Sai haƙuri, kin ji ko?
Kai dai kawai ka yi wa mama addu'a.
Dare da rana an Allah ya yarda. An mata addu'a, Allah ya sa ta huta.
Ni ban san da wannan yaron zai hankali ba.
To, yayanka yana son abu kawai kai ɗan ƙanƙaninka da kai ka zo mutum ya zo ya ta hauka.
Ni ma haka na gani.
Yanzu ka gan shi nan? Idan da ba zuwa ne na kira masa yarinyar nan ba, ba ƙaramin aikinsa ba ne ya tara mana mutane a nan yana mana shirme.
Allah shirya.
Kar ki ƙara yin kuka, duk inda kika tuno ta yi mata addu'a, shine amfanin haihuwa. Yawwa Batula. Ga wannan.
A'a, ka bar shi.
A'a, ki karɓa mana. A san yake a san ya ta ce ai ni ma zan iya sa a yi mata addu'a, karɓi. Addu'a za a yi mata. Allah ya mata rahama. Ki ɓoye shiga cikin gida.
Rayuwar duniya wani za ta zo masa yayi.
Monsa.
Wani?
Ya aiki sa?
Alhamdulillah.
Sannu sa.
Yawa sannu.
Idan ki daɗe ne ce in gaya ma tare da naka sa ya ce ka duba email ɗinka, an turo maka da signal file, so akwai problem da ya faru a wani gida don an samu rasa rai.
Kisa kuma?
Wallah an samu asarar rai a cikin gidan, so ranka daɗe Allah ya taimake ka, amma akwai waya da aka yi tracking a Kano.
Kano kuma?
Yes, a Kano sa. Ranka daɗe ya ce in gaya masa. Inda kuma wani taimako da ake so mu bayar sa, so sa please sa sai a sanar da mu, sai mu ɗan buga gudunmuwar da za mu iya bayarwa sa. Irin aikin da kuka koya mana irin na su mai gidanmu AIG Garba Baba Umar Interpol Officer.
Ok, ba damuwa, na gode. Sai ka ji ni zan neme ka.
Allah ya saka da alkhairi.
Kes ɗin nan yau zan warware shi in Allah ya yarda. Ga lambar da take kan wayan ma na gani.
Amma ko Jagwa bai isa bai baka wannan farashin. Kai ka sani.
Ya babulu, a zubar da kuɗin. Ya babulu.
Ikon Allah, wannan ya tafi.
To ka zubar da kuɗin.
Ka kasa yadda jadda. Wallahi ji nake kamar in ɗauki garwashin wuta in jefe ka da shi.
Me na miki?
Haka kawai na tsani maza ne.
Bara in gaya ma fa ne maka tauna fa ne maka haɗiya. Ba na son duk abin da za mu yi da kai. Wannan waya idan ta salwanta, duk wani mutunci sai na barar da shi ne ma rashin mutunci.
Mommy, ko a samo min wayata ko kuma in kai ki ƙara wurin 'yan sanda. Period.
Ni na satar miki da waya?
Tunda ba kya son tallan goron nan, to na canza miki abinci nake.
Talla kuma inna?
Wallahi banda abokina ya bani haƙuri, ya rarrashe ni. Wallahi da tuni na daɗe da taka shi da mota.
A cikin wayanda kike kwasowa cikin kwashe-kwashen naki, ki zaɓo mutum ɗaya ki kawo in ɗaura maka aure shi nan da kwana 7.